Yana nuna mana cewa abin tambaya ma na farko shine, ana sanin abin da mamaci ke ciki bayan ya mutu? Ana ganin azaba kabari ra'ayil aini? Yana yiwuwa a gan shi? Bai yiwuwa ko? Eh, wace Allah yakan bayyana wani ayarsa a wasu lokuta, haka ne, gaskiya ne. Manzala ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa wani magana yake cewa ba dan kar ku kasa binne mamatanku ba, da na roƙan muku Ubangiji ya jiyar da ku abin da mamatanku ke fama bayan sun mutu. Amma Allah cikin rahamarsa ne sai ya ɗauke duk wani abin da zai wakana bayan mutuwa, ya ɗauke mana saninsa gaba ɗaya. Annabi ya ce komai da komai yana jin me ke faruwa illa thakalaini, banda mutum da aljani. Amma dabbobi da sauran abubuwa na halittun Ubangiji wannan bai ɓuya gare su ba. To haka halin da mutane suke ciki bayan sun mutu, rashin sanin halin ne yasa mutane da yawa suke rena wannan gurin, ko suke ganin cewa abin da suka gani a zahiri kawai a zahiri ne, amma abin da ya ɓuya kawai labarin gizo gizo da ƙoƙi ne. To amma shi wannan al'amari ko ba wani aya da ta bayyana, mu mun gaskata manzo Allah. Haka manzo Allah yayi gaskiya kuma mun yarda 100% in annabi ya faɗi magana ba kuskure a cikin ta. Haka wata mata Bayahudiya ta shigo gidan manzo Allah lokacin annabi baya nan, sai ta ce wa Nana Aisha, taimaka min da ɗan wani abin taɓawa, ku kare kanku daga azaban kabari ko domin sa. To ita kuma Nana Aisha bata taɓa jin labarin ana azaba a kabari ba sai ranar. Sai take mamaki. To kuma ga ta Bayahudiya ce ba musulma ba ce. To shine Nana Aisha bayan matar ta fita manzo Allah ya dawo. Sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai wata mata Bayahudiya ta shigo gidan nan ta ce kaza kaza kaza, ta ce mu kare kanmu daga azabar kabari. Dama ya Rasulullah, akwai wata azaba da yake bijirowa mamata bayan sun mutu? Sai Annabi ya ce ƙwarai da gaske, domin wannan al'ummar tawa daga cikin jarabawarta akwai azabar kabari. To saboda haka daga cikin abin da ya kamata mu gane cikin wannan kissar shine azabar kabari Allah ya ɓoyar da shi, amma duk abin da Allah ya ɓoye akwai hikima ɓoye shi, amma akwai yiwuwar kuma Allah ya ba da wani alama da za ka iya gane cewa akwai gaskiya game da annabin da annabi ya faɗa. Shi yasa malamai suka yi saɓani game da shin azaba da ake wa mamata a kabari a gangan jiki ake ko kuma a ruhinsu ko kuma a duka biyun. Wanda ya je karanta littafi na Sheikh Uthaymeen, Fatawa as-Salah, wata wadda ya kan sallah, ya zo kan wannan kadiyar ta addu'an da annabi ya ce ku nemi tsari da ita, ku nemi tsari daga abubuwa guda huɗu kafin ku sallama sallah: azabar jahannama, azabar kabari, fitinar rayuwa da mutuwa, da fitinar dujal. To azabar kabarin ita ce malam sai tattauna ta. To sai malamai suka ce to idan mutane sun yi tunanin ana azaba ne a ruhi, a gangan jiki, to kana iya zuwa kura ta cinye ko zaki ta cinye ka, an fasa azaba? Ko a je a kai ka mituware, gangan jikinka ta yi wata da watanni tana can ba abin ne ka ba, shikenan mala'iku suna jira sai an binne ka. Ko kun bayyance abin da kyau? Ko ka ƙone kurmus a wuta ya zama sai tokanka da 'yan ƙasusuwa za a ɗiba, shikenan babu magana azabar kabari. To yaya kenan? To suka ce wannan baya daga cikin lissafin Ubangiji. Lissafin Ubangiji ruhinka da ya fita. Wa yas'alunaka anir ruh, Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi. Allah ya ce suna tambayanka game da ran da ke fita a cikin dan adam. Allah ya ce ka ce musu rai fa lamarin Allah ne kawai, ku kyala wannan lamarin, ban ba ku ilimi game da ita ba sai dan kaɗan. To shi yasa zaka ji Allah ya ce afara'aitum, menene wancan ayar, ya kuke gani, afa menene, kalla iza balagatil hulqum, sai ya ce wa antum bi Hina idhin tanzurun. Sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum amma walakin la tubsirun. Yaya kuke ganin asaddaran ta zo makoshi za ta fita? Allah ya ce kuna kallanta ba abin da kuke iya yi. Allah ya ce a lokacin ma mu mun fi ku kusa da shi, sai dai ku ba ku gani. Allah ya ce walaula in kuntum ghayra madinin to tarji'unaha in kuntum sadiqina, ku dawo da ran kun isa. Kaga ba maganan dawowa. Haka ran za ta fita. Har yau ba yi technology da in ka mutu zaka dawo ba, amma an yi technology hanyar da zaka mutu, amma hanyar da zaka dawo ba ko ɗaya. To duk makarar da za a baka ba za ka iya ba. To sai sa ya ce to duk azabar da ake wa mata a ruhin su ake yi, ba a gangan jiki ba. Sai wasu malaman suka ce duka biyun ne, yana yi wa duka biyun. To Sami sai ce saboda awaki iya nuna wasu kabarbaran an je an tono su, dalili ya sa an tono, an ga alaman shi wanda yake cikin gabaran akwai alaman akwai ni'ima tare da shi. Wani yan shekara 30 ma bai rube ba, yadda aka binne shi haka yake har yanzu. Kasan annabawa ke da wannan daraja. To wani kuma za a je a binne shi, amma ɗan sakanni ko mintuna ko wani abu dalili ya sa a fito da gawar, a ga ta canza kala, ta canza halittar, ta canza, wani abu ya faru da ita. Wannan ya nuna akwai abin da ke faruwa a wannan guri. To shi wannan yana ɗaya daga cikin wanda ya je ga wannan abin, ya je ya gano wani abu da ya ba shi mamaki game da ‘yar uwarshi, kuma ya zo ya tambayi me laifinta, aka ce ba ta sallah akan lokaci. Haka duk wanda baya sallah akan lokaci ka tausaya mashi. Duk mutumin da sallah baya cikin ajandansa, wannan kaga baya cikin lissafin Ubangiji. Haka wannan bare kuma ya shiga lissafin bayansa na gari. Saboda haka ko ba a kawo wannan kissa ba, ba mu da damuwa da ita. Mu damuwa mutum da dai annabi ya faɗa shikenan kawai magana ya kare. Ko baka yadda baka jira a tafi mana. Wani ne wai yake turo tambaya, yake cewa shi bai yadda akwai azaban kabari ba. Eh, shi bai yadda ba. Irin yan kala katar nan kasan suna nan suna ta da'awa ta ƙarya. Da'awarsu ta ƙarya. Haka na ga ɗaya daga cikinsu ya zo yana fassara Qur'ani da ka'idar nahawu. In banda jahilai ne mutanen nan, sun yadda a karanci nahawu a fahimci Qur'ani, amma ba su yadda a karanci hadisin manzo Allah a fahimci Qur'ani ba. Yanzu wannan dan Allah yana hankali yake a nan? Ya yadda fa a kara abu nahawu ka'idarta, kuma waye ya kirkiro nahawu in ba su Sibawaihi ba, ko nahawun daga sama aka tsinto ta? To amma ya yadda abu ka'idar da Sibawaihi yayi a kama da ka'idar ta nahawu, fahimtar larabci a fassara Qur'ani. Ina fa kallon shi tun jiya na wuni na bin bidiyon, ina kallon jawabin da yake ta yi game da wata aya. Ya ce ai malamai sun ce kaza, malaman la, amma bai yarda da magana manzo Allah ba. Sai a cikin aqidarsu ba su yarda akwai azabar kabari ba. Da ya ce min, da ya turo ce shi bai yarda akwai ba, na ce mishi kar ka damu, tunda matsala ce ta tafiya, kowa zai tafi, to kowa zai gani yayi akwai ko babu. Eh, ko ba kaga ba matsala ban da za mu rigima akai. Za ka tafi, zan tafi. Kaga kowa in ya je ai laisal kabaru kal iyan, ai labari bai kai gani da ido ba. Duk labarin da za a baka kawai ji kake, amma idan ka ganta da ido, wai aka ce da dahuwa da suya, eh, duk labarin wuta suka ji, gashi shi ya ganta tsirara. To shi yasa Allah ya ce wa haramun alal qaryati allati aka ahlakna, sai Allah ya ce annahum la yarji'un. Allah ya ce mun riga mun kafa stamp, haramun ne duk wanda ya mutu ya dawo. Da haka ba a dawowa a ba da labari, sai dai kai ka je ka gano labarin. Ko kuwa ba wanda zai baka labari. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Saboda haka kaga a nan wajen in ka karanta littafin Ibn Qayyim mai suna Ar-Ruh, galibi abubuwan da yake faruwa da mamata ya fi zuwa a mafarki. Kuma Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafin sai ya ce duk abin da ka gani game da mamaci a mafarki to yana yiwuwa gaskiya ne, saboda akwai tabbascin cewa rayukan rayayyu da mamata yana haɗuwa bayan bacci.
Yana haɗuwa. Haka kana iya bacci kai mafarkin ɗan uwanka da ya mutu, ya baka kuma wasiya da sako, ko ka ga wata alama, duk yana iya yiwuwa. Saboda dama bisa ka'idar da Allah ya faɗa ce Allahu ya tawaffal anfusa, sai ce hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut. Allah ya ce fayursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce ni ne nan nake ɗaukar rayukanku a lokacin da ku kwanta bacci. Yasa annabi ya ce al-nawmu akhul maut, ai ita bacci kanan mutuwa ne. Allah ya ce wallati lam tamut fi manamiha, wacce ta kwanta bacci kwananta bai kare ba. Da Allah ya ce wanda kuma kwananta ya kare sai mu riƙe, ba za ta dawo ba. Allah ya ce fa yursilul ukhra ila ajalin musamma, wanda kwanan shi bai kare ba sai a dawo da ran sai zuwa wani lokaci. To a san da kenan mutum ya kwanta bacci ransa yana fita. Kawai bambancin shi da wanda ya mutu, shi wanda ya mutu gangan jikin baya numfashi. Kaga da numfashin da kuma ruhin yana can. Kai kuma da baka mutu ba, numfashin na nan amma ruhin na can. Zaka sai ka iya mafarkin ga kana a Saudiya har ka taba Ka'aba, amma kuma ga ka a Kano, ko ga ka an daura maka aure ka shiga daki da amaryanka, amma ga kanan da buhun siga, ga kanan kusa da buhun siga, kuma gashi nan ra'ayil ayin ka gani fa, ko gashi nan za a miƙa maka daloli har ka sa hannu za ka karɓa sai aka tashe ka. Ko ka karɓa ya ka tashi ba za a gani ba. Ko kuma ka ji an ma kyautar mota, ga ta nan an faka ta, haka fito ƙofar gida ka ƙara dubawa da kyau, daidai nan fa aka faka ta, a ba cikin menene. Wanda sun ce kowane irin mafarki sai ka yi shi kaga babu zahiri, amma ta fitsarin ƙwace zahiri ne. Kana mafarkin kayi fitsari sai ka tashi kaga da gaske ne fa kayi. A baya sai ka yi mafarkin kayi kuɗi ka tashi kaga akwai matsala. Eh, ya ce shi ne kaɗai mafarki wanda yake zama gaskiya. Ba haka ba ne, akwai mafarkin da suke zama gaskiya da yawa, musamman mafarkin da wasu suka maka ya fi zama gaskiya. Wani ya mafarki cewa wallahi na ga kaza, wallahi kaza ya faru da shikenan. An alkhairi ne sai ga alkhairi, in sharri da kuma sai ka ce to kama bakinka, Allah ya kiyaye. So saboda haka azabar kabari gaskiya ne. Mu da abin da yake faruwa da mamata yana faruwa ne da ruhinsu, ba wai da gangan jiki ba, sai dai Allah wani lokaci kan dan nuna alama domin ku ƙara ba da gaskiya game da wannan al'amari. Da haka hatta a littattafan Yahudawa an tabbatar da akwai wannan gaskiya a domin ayan Qur'an da suka tabbatar da haka. Daga ciki aya ɗaya da zan kawo shine aya da Allah ya ce wa Fir'auna, wa qala fir'aunu ya Hamanu bil li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawat fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda 'anis sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Sai Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwa wa ashiya. Allah ya ce wuta tana gittawa cikin kabarin fir'auna da mutanansa guduwan safiya da maraice. Sai ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da za a tashi kiyama kuma, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a shigar da fir'auna da iyalansa cikin mafi tsananin azaba. Kaga ya nuna wancan azaba da ake ta wuta a ina ne? Tun da gashi nan ai ya nuna ba a tashi kiyama ba. To dama ai mu abin da muke faɗa kabari ai ba kiyama bace, ita ce tsakanin duniya, kai baka duniya sannan kai baka isa can ba, kana barzahu. Sai sa Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, a gaban su akwai barzahu har sai an tashi kiyama. Haka duk wanda ya mutu sai a bashi iyaka da lahira, amma gashi a barzahu, shi bai bar duniya gaba ɗaya ba, sannan shi bai tafi lahira ba, yana can wata rayuwa ce da Allah ya tsara ta kuma wasu bayi, wanda sani yadda kuma ake rayuwan sai kaji. Allah ya sa mu dace.
To malam sai.